To masu kallo da sauraro, za mu kai ku kuma ga ɓangaren tattaunawa wanda Lawal Isa Bagwai ya tattauna da shugaban masu sai da lemo na tashar lemo, za a ce 'yan Kasuwar 'yan
Lemo da ayaba, lemo da ayaba kenan.
Kasuwar kayan marmari.
'Yan lemo.
Na Na'ibawa.
Da ta shahara a nan Kano.
To bari mu ga tattauna nasu.
Masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barkatu. Barkamu da sake saduwa da daidai wannan lokaci a shirinmu na Mu Tattauna daga nan gidan rediyon talabijin na Muhasa. Shiri ne da muke gayyato manyan baƙi daban-daban don tattaunawa akan al'amura da suka shafi al'umma. Yau babban baƙonmu a wannan lokaci shine Alhaji Safiyanu Abdullahi CK, shugaban ƙungiyar masu sayar da kayan marmari ta Na'iba da ke 'Yan Lemo. A madadin hukumar gidan talabijin na Muhasa da dukkan ma'aikatanmu, na son ƙara jaddada wato marhabin lale ga babban bakon shugaba. Barka da zuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To kamar yadda aka sani, in aka ambaci kayan marmari, musamman a wannan lokaci yanayi da muke ciki na watan azumin Ramadan, al'amura ne da yawanci mutane suka fi ta'ammali da shi. Ko da ba lokacin azumi ba, mutane suna amfani da irin waɗannan kayayyaki a bisa la'akari da muhimmancinsu wajen ƙara kare lafiya da inganta ta. To bare kuma yanzu da yake wata mai alfarma, watan azumin Ramadan ya shigo, buƙatun waɗannan kayayyaki sun fi ƙaruwa a tsakanin al'ummar musulmi. A bisa haka ne muka ga dacewar cewa ya kamata mu nemo shugaba Alhaji Safiyanu Abdullahi Sike, shugaban ƙungiyar masu sai da kayan marmari ta jihar Kano, domin ya mana bayani yaya yanayin samun kayayyakin yake a halin yanzu, kasancewar gashi a watan azumi mai alfarma ya kama. Na'am.
To alhamdulillah, kamar yadda suna ya gabata, kusan alhamdulillah kusan abubuwan da ƙungiya take yi, musamman wannan ƙungiya tamu ta masu sai da kayan marmari ta ƙasa reshen jihar Kano. Kusan wannan ƙungiya ce wadda take da ɗumbin tarihi kuma take da ƙarfin gaske a ƙasa Najeriya gaba ɗaya. Kuma wannan jiha tamu Allah ya albarkace ta da manya-manyan malamai da attajirai wanda Kano ta ansa sunanta a matsayinta na uwa maba da mama. To alhamdulillah, haka kamar yadda jihar Kano ta amsa sunanta, haka wannan kasuwa tamu ta 'Yan Lemo ta amsa sunanta a duk kusan arewacin Najeriya, ko in ce a Najeriya ma gaba ɗaya.
'Yan lemo.
Kusan wannan ƙungiya tamu, wannan jiha tamu ita take ta jagorancin dukka jihohin Najeriya guda 36, domin ko ina muna da shugabanci makamancin wannan, sannan kuma akwai shugabanci na ƙasa wanda kowanne yana ansa sunansa. Kusan wannan ƙungiya tana alfahari da wannan jihar tamu, musamman wannan kasuwa tamu mai albarka. Kusan a yammacin Afirka za ka ga kusan ba irin kasuwa tamu kamar ta 'Yan Lemo.
Masha Allah.
To Allah ya albarkace mu, alhamdulillah. To cikin gudunmuwa da ƙoƙari da muke muka yi da mai da hankali akan matsayinmu na shugabanni shine wurin jan hankali da kira ga masu hannu da shuni wanda suke fita siyo kayan nan daga jihohin kudu, wani ma ana haura ƙasa a shigo da shi daga waje. To alhamdulillah, shi kusan jan hankali da ake ta yi kullum a sauƙaƙa, musamman gabatowa irin wannan wata na azumin Ramadan. To alhamdulillah, mutanenmu sun amsa kira, domin alhamdulillah yanzu ka shiga cikin kasuwar 'Yan Lemo za ka ga kaya, kowanne kaya a wadace yake. Za ka ga komai ya wadata, kuma alhamdulillah ana sayan sa cikin sauƙi wanda kusan ya rage kusan kaso 25 cikin 100 abin da aka sayar da shi a baya. Kusan kamar lemo shine yake amsa sunansa, za ka ga watannin baya da suka wuce har 70,000 an sayar da lemo a kasuwar lemo. To amma alhamdulillahi, dangane da ƙoƙari da aka dinga yi na kiraye-kiraye a ƙarfafa saboda a tausasa wa mutane yanayin halin da ake ciki. Kuma wannan kaya namu yana kusan ya zama aboki na mu'amala kusan yau da gobe, ya zama kusan dole ne ma yanzu a sha shi. To gaskiya alhamdulillah, yanzu za ka samu kusan lemon nan baya wuce 27,000 da 8,500 sai ƙasa.
Buhu ɗaya.
To kaga kusan kashi 25 ko 50 ma ya sauka a farashin baya. To alhamdulillah kuma kaka kankana ta wadata sosai, ana sayan ta ita ma ƙasa da farashin da yake a baya.
Mm. Na'am.
To ɗan abin da muke da ƙarancinsa shine abarba.
Mm. Na'am.
Abarba to alhamdulillah kusan mun mai da hankali wajen a ga an kawo ta, domin kullum a lokaci ne na buƙatarsa.
Mm. Haka.
To alhamdulillah yau mun waye gari da abarba kusan tun da cikin satin nan gara to azumin nan zaka ga mota ɗaya biyu muke saukewa.
Mm. Haka.
To amma alhamdulillah a kasuwar 'Yan Lemo mun wadata abarba nan ta kai kusan mota 10 a kasuwa.
Ah, masha Allah.
To kaga alhamdulillah ana sayan ta cikin sauƙi kamar yadda kowa yake tunanin za a sauƙa al'ummar kasuwar 'Yan Lemo za su sauƙaƙa.
Mm.
To alhamdulillah sun amsa kira na manya-manyan malamai da kuma gwamnatin jiha.
Mm.
Domin akwai wani shiri da 'yan kasuwannin jihar Kano suka yi, kusan ana yin wani kusan baje koli za a ce na Ramadan.
Mm. Haka. Eh, na'am.
To alhamdulillah kasuwar 'Yan Lemo tana daga cikin ƙungiyoyin da suka jagoranci wannan.
Kun shiga kenan. Na'am.
Yanzu ka je kasuwar baje koli za ka tarar muna da kayan mu na kasuwar 'Yan Lemo. Duk abin da ka sani a kasuwar 'Yan Lemo ana sayarwa to yana nan a kasuwar baje koli. Muma mun sauƙaƙa farashi kamar yadda gwamnati ta umarce mu yi.
Na'am.
Kamar yadda kowace kasuwa ta mai da hankali ta ba da haɗin kai, to muma mun ba da haɗin kai mun kai wannan kayayyaki a wadace kuma a nan kasuwa.
Mm. Na'am.
To wannan shine kaɗan daga cikin abubuwan da ka tambaye.
Daga na'am. To ka yi bayanin cewa ba da bayan wanda kuke shigowa da shi a cikin jihohin ƙasar nan musamman daga kudu, kuna shigo da irin waɗannan kayayyaki daga ƙasashen waje. Kamar daga wace ƙasa da wace ƙasa misali kuke samu in kayan sun yi ƙaranci a Najeriya?
To kusan abin da muke shigo da shi daga waje kusan kwakwa ce da abarba.
Na'am.
Kusan yanzu zaka ga ta Benin ce muke kawo, daga Kwatano muke kawo ta abarba.
Okay. Na'am.
Kuma kwakwa daman ana kawo ta daga Ghana, Cote d'Ivoire da sauransu.
Mm. Haka.
Kusan gaskiya kaɗan ce take muke amfani da ita irin ta nan Lagos ake kawowa ba ta da yawa.
Mm. Haka.
Kusan ita ce kusan ko da yaushe ma za ka ga daga waje muke kawo ta.
Na'am.
To abarba ce idan ta nan ɗin ta yi ƙaranci mukan haura lokaci lokaci ana kawo ta daga can Kwatano a kawo ta nan saboda a sauƙaƙa wa al'umma.
Mm. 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 Na'am. To, bisa la'akari da kamar yadda na faɗa buƙatu na jama'a na waɗannan kayan marmari, wasu daga cikin 'yan kasuwarku suna da wata halayya ta yi wa kayan marmari irin wani irin saka abin da ake kira chemical domin su nuna da wuri, su karɓi kuɗin da za su karɓa a sawa jama'a. Bisa la'akari da cewa kuma irin wannan nukon da ake na gaggawa yana da illa ga lafiyar al'umma. Shin me ƙungiya take in ta san da irin wannan al'amari? Za ga cewa kamar irin su mangwaro, ayaba, wani lokacin an ce ma kankana har allura ake mata saboda ta yi jajajir. Na'am.
To alhamdulillah kusan wannan tambaya da kai kusan abu ne wanda muke mai da hankali a kansa kullum.
Na'am.
Mun tattauna da yawa daga zuwan mu, Allah ya tabbatar da mu akan wannan shugabanci, mun yi iya bakin ƙoƙarin mu ganin mun kau da wannan abu.
Mm.
Mun nemi shawarwari na gwamnati da hukumomi wanda abin ya shafa domin yi zama lokaci da lokaci.
Mm.
Mun zauna da malaman lafiya, mun zauna da consumer, mun zauna da NAFDAC, kuma sun ba mu shawarwari kuma sun ba mu abun a ilimance, sun nuna mana illarsa wanda cikin hukuncin Allah muka mai da hankali a kai muga mun daƙile wannan abu, amfani da wannan abubuwan a kasuwar mu ta 'Yan Lemo.
Mm. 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 Haka. Na'am. Na'am.
To alhamdulillah kusan yanzu a ce kusan kaso 95 cikin 100 ba amfani da wannan kaya na sinadari na chemical wanda ake kiransa carbide a kasuwar mu ta 'Yan Lemo.
Haka. 'Yan kayan chemical. Eh. Na'am. Haka.
Kusan za ka ga akwai hukunci da muka tanada na doka wanda a kasuwa duk mutumin da muka gani muka same shi da laifin yin amfani da wannan, akwai hukunci da muka tanada.
Haka. Mm. Mm.
Sannan mutum muka ja kunnensa da ƙungiyance bai ba, muna haɗa yi direct da hukuma wanda abin ya shafa wanda za su ladabtar da shi.
Mm.
To alhamdulillah kuma mun samu haɗin kai na al'ummar kasuwa.
Na'am.
Kusan yanzu duk wanda zai sha wannan kaya namu na marmari ya sha shan kansa tsaye wanda gaskiya a yanzu gaskiya ba a yin amfani da shi a kasuwar mu ta 'Yan Lemo.
Eh, ba tare da fargaba cewa zai sha chemical ba wataƙila. Na'am. To ban sani ba ƙungiya ko ta taɓa gwada yiwuwar shuka irin waɗannan kayan marmari a nan jihar Kano misali, bisa la'akari da cewa wasu daga ciki sun fi yi a wuraren da yanayi aka fi samun yanayin ruwan sama mai yawa da kuma dai makamancin yanayin ƙasa. Ƙungiya ta taɓa tunanin ko da gwamnati ta shigo ko wasu 'yan kasuwa haka masu ƙarfi su bayar da kuɗaɗe domin a irin waɗannan ko a shuka irin waɗannan kayan marmari a nan jihar Kano misali?
To alhamdulillah, gaskiya ne, kusan ko da wane lokaci muna kiraye-kiraye da gwamnati.
Na'am.
Kusan ƙungiya ba ta da ƙarfin da za ta jagoranci shuka wannan abubuwa ta ɗau nauyinsu, amma kullum muna kira da gwamnati da masu ƙarfi wanda suke Allah ya wa arziki, suna kira a gare su da su zo su shiga wannan harkar tamu ta noma, domin arzikin da ka sani yana cikin noma, yana gona.
Mm. Haka. Na'am.
To wannan muna ta kiraye-kiraye a kai na su zo su bai da hankali wajen ganin an ci gaba da shuka wannan kayayyaki namu. Kusan za ka ga mafi yawan kayayyakin namu a arewa kaɗan ake samar da shi a jihohinmu na arewa.
Mm. Na'am.
Kusan lemon nan duk da a arewa yake, kusan a jihar Benue yake.
Haka.
Kusan ba su da arzikin da ya wuce wannan lemon a yanzu.
Lemon, na'am.
To kullum muna kira ga gwamnatinmu su shigo su faɗaɗa harkar tamu yanda za a sauƙaƙa wa al'umma, musamman al'umma arewacin Najeriya da maƙotanmu ma ƙasashe irin su Nijar da Mali da wannan Libya.
Haka, haka. Mm. Mm. Libya, na'am.
Duk muna shiga da wannan kayayyaki namu daga nan kasuwar mu ta 'yan lemo ƙwarai kuwa.
Da kayayyaki. Na'am. Daga nan kasuwar. Na'am.
To muna kira ko wannan satin da ya wuce na je akwai wani mutum da muka yi magana da shi.
Mm.
Mun je ya ɗauki malaman na gona, mun je har Haɗeja mun auna gonarsa wanda muke ganin kuma in sha Allahu daga nan zuwa baɗi yanzu za a fara shan wannan lemo nasa a cikin wannan gona in sha Allah.
Mm. Mhm. Mm. Eh, haka. Masha Allah. To ga ita ayaba fa, ita ma na ga kamar ana samunta a nan kaɗan kaɗan.
Ana samun ta sosai ayaba, kusan tana tafi lemo ma yawa samun ta.
Na'am. Eh.
Kusan za ka ga wani lokacin ma kusan za ka ga da ita ake amfani a nan.
Haka.
Mutanen mu sun mai da hankali wajen ganin sun yi amfani da ita, sun shuka ta domin gaskiya tana yi.
Na'am. Mm. Mm.
Kusan daman rashin kulawa ne.
Mm.
Da wannan abubuwa namu yana buƙatar ruwa sosai.
Mm.
To in dai ana bashi ruwa zai yi kamar yanda fiye da yadda yake a can.
Yake a can. Na'am.
To za ka ga in dai an bashi ruwa za ka ga ayaban mu tana tafi waccan kauri, tafi waccan taste a baki daɗin ta ma.
Mm. Mm, mm, mm.
Sai dai kawai waccan za ta nuna mana ingancin ƙwari, daɗewa ba ta wannan ba.
Eh, eh, ta ƙosa sosai.
Yauwa.
Na'am.
To shine za ka ga ɗaya bambanci, amma tamu tafi taste a daɗi a baki, tafi zaƙi, sannan kuma tafi girma ma wadda za ta fi bada sha'awa.
Mm. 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 Na'am.
To gaskiya mutanen mu da za su mai da hankali a kai.
Mm.
To alhamdulillah wannan kayayyaki namu arziki ne sosai kuwa kuma
Za a iya samun sa a nan. To wannan na Haɗeja da kai bayani cewa kun yi gwajin ainihin lemo shuka shi don ganin cewa an samar da shi kamar yadda ya kamata nan da shekara mai zuwa.
in sha Allah.
Shin wannan shi ɗan kasuwa kankin kansa zai yi wannan lemo ko kuwa a'a da haɗin gwiwar ƙungiya a ciki?
Eh to wannan shi ya nemi shawarwari ne gare mu a matsayin mu na shugabanni wanda muka san ya ake tafiyar da harkar.
Na'am. Mm.
Amma ɗan kasuwa kansa zai iya neman wuri wanda zai yi business ɗinsa shi kaɗai.
Mm.
Business ne wanda ya shafe shi kansa kuma ya shafi al'umma.
Mm. Haka, haka.
Zai iya ɗaukar gabara kansa shi kaɗai wanda zai iya tafi da wannan harka.
Mm.
In kuma ya nemi haɗin kai na ƙungiya, a shirye muke za mu zo mu tallafa masa don mu samar da ci gaba a musamman a wannan jihar tamu.
Mm. Na'am. Mm. Na'am. To ba da bayan dai waɗannan abubuwa akwai wani ayyuka da ƙungiya take yi na taimakon al'umma, misali na jiha haka ko kuma 'ya'yanta wanda ainihin ko jarinsu ya karye ko kuma suka shiga wani yanayi misali?
To alhamdulillah kusan wannan ƙungiya daman kusan aikinta kenan, abubuwa na taimakon al'umma.
Na'am. Mm.
Kusan wannan kasuwa tamu ta 'yan lemo, kusan zan iya ce ma a jihar Kano kaf babu wata kasuwa ta da take tallafawa matasa, take rage wa gwamnati wasu nauyi-nauyi da suke a kan gwamnati.
Mm. Mm. Eh, nauye musamman samar da aikin yi?
Yauwa, ƙwarai kuwa.
Na'am.
To wannan kasuwa tamu tana ɗaya daga cikin kasuwannin jihar Kano wanda za ka ga ɗan abu yaro ƙarami wanda sai ya zo ya ɗan yi neman sana'a zai tafi makaranta, wani shi zai biya wa kansa kuɗin makaranta har ya tallafa wa iyayensa.
Na'am. Haka. Mm. Mm, mm.
Akwai mata an kai kasuwa iyayen marayu ne, wasu zawarawa ne, za ka ga wasu kuma marasa ƙarfi ne.
Mm.
Za ka ga kullum ana mu'amala da su a wannan kasuwa cikin kwanciyar hankali kuma su zo su nemi abinci su fita.
Na'am. To ga 'yan kasuwa da jarinsu ya karye fa misali.
'Yan kasuwa kusan wannan ƙungiya tamu, wannan ƙungiya tamu kusan kullum a harkar tallafawa al'umma take, musamman aka ga wanda yake da rauni ya gaza, ƙungiya takan tallafa masa.
Irin naku waɗanda suke mambobinku. Na'am. Mm. Haka.
Sannan wanda jarinsa ya kai wanda ya ƙasa, wanda jarinsa bai kai yadda ya kama irin can dai ƙololuwa ba, to alhamdulillah ƙungiya takan tallafa masa domin a rage masa raɗaɗin da ya abubuwan da ya rasa.
Eh, eh. Mm. Na'am. To bisa yanayin lokaci, ban sani ba chairman ko shugaba yana da abin da zai ƙara dangane da wannan abun da muka tattauna Na yanayin saye da sayarwa na kayan marmari musamman a nan jihar Kano, ko kira ga 'yan ƙungiya wajen buƙatar ainihin su ƙara himma wajen ganin cewa wannan sana'a ta ƙara inganta, musamman yanayin algusu na sa chemical misali, na sa sinadari.
Haka.
Na'am.
To alhamdulillah, wannan kusan kullum muna kira lokacin da muka samu wata kafa wanda za mu ja hankalin al'umma, mukan kira a gare su da su kyautata wannan sana'a tamu. Domin wannan sana'a tamu harka ce wadda akwai ɗimbin arziki a cikinta.
Na'am.
Wanda duk mutum da ka gani ya riƙe ta, za ka same shi a cikin kwanciyar hankali, a cikin rufin asirinsa. To muna kira a gare su, musamman masu sayan kayan nakin namu suna shiga cikin gari, su guji amfani da wannan sinadari na carbide da ake sawa, wanda zahiri mun sani, hukuma ta sani, al'umma sun sani, yana cutarwa da al'umma, yana kawo naƙasu ga rayuwar ɗan adam.
Ga lafiya.
Yawwa, to ya kamata da Allah mutane su ƙaurace wannan sa wannan abubuwa.
Na'am.
Mu dai a kasuwar mun sani duk mutumin da muka kama da laifin sa wannan abu, akwai hukunci mai tsanani da ƙungiya ta tanada.
Na'am.
Saboda haka kuma idan mun yi jakunansa bai daina ba, muna haɗa shi direct da hukuma. Kuma akwai consumer, muna haɗa su da mutum, akwai NAFDAC, muna kai masu domin su hukunta mutum mai hukuncin da ya dace da kansa. Amma a cikin kasuwa akwai mutanen da an kai su kotu, wasu kuma an masu tara, an ja kunnen su.
Haka, na'am.
To za ka ga gaskiya alhamdulillah kusan mutane a kasuwar 'yan lemo gaskiya kusan kaso 95 an daina amfani da wannan abubuwa.
Na'am.
To muna kira a al'umma da Allah su ƙaurace wa amfani da wannan abu domin yana cutar da al'umma.
Na'am, masha Allah. To masu kallon mu a gabaki ɗaya, a nan ya kamata mu ɗisa aya bisa yanayin lokaci. Mun tattauna da Alhaji Safiyanu Abdullahi Sike, shugaban ƙungiyar masu sayar da kayan marmari ta jihar Kano, wanda yake ya zo ya yi mana bayani irin yadda yanayin sana'ar su yake da kuma irin ƙoƙarin da suke wajen tabbatar da cewa an kare lafiyar al'umma bisa wato amfani da irin waɗannan yanayi. A madadin hukumar gidan talabijin na Muhassa da dukkan ma'aikatanmu, na miƙa godiya ga Alhaji Safiyanu Abdullahi Sike da ya samu lokaci ya halarci wannan tattaunawa tamu.
To alhamdulillah, wannan hukuma ta gidan rediyo da TV muna masu fata alkhairi da wannan gayyata da suka yi mana, kuma muna fata Allah Ubangiji ya ƙara musu ɗaukaka, Allah ya musu jagoranci akan wannan al'amura namu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Masha Allah, masu kallon mu, ni ma a nan nake sallama da ku, sai mun sake saduwa a wani lokaci insha.
To an gaida Lawal Isa Bagwai a tattaunawarsa da Sufiyanu Abdullahi CK, wanda shine shugaban masu saida ko Dillalai zance masu saida lemo da ayaba a nan kasuwar 'yan lemo na jihar Kano, na Na'ibawa jihar Kano.
lemo da ayaba. Na'ibawa. Na'ibawa.
To abubuwan da muka tsitsinta daga cikin wannan tattaunawar nasu shine mafi muhimmanci wannan carbide ɗin da aka daina amfani da shi.
Sinadarin nan.
Wannan sinadarin da ke taimakawa wajen sa kayan marmari
Haka ne. Nika
Kaya su nuna.
su nuna
nuna da wuri.
Su bai ba.
cikin ɗan ƙanƙanin lokaci, wanda kuma masana sun bayyana irin illar wannan abu.
Gaskiya.
An sha samun waɗanda suka sha waɗannan kayan marmari suka mutu.
Gaskiya ne.
To ganin cewa ƙungiya ta ba wannan ɓangare muhimmanci, ni shi ya fi ɗaukan hankali na.
Gaskiya ne. Kin san shi sinadari ne da waɗansu masana suka tabbatar da cewa ana amfani da shi ne wajen adana gawa.
Sosai kuwa.
To kuma a zo a ce an sa shi a abin da ɗan adam kuma mai rai zai ci.
Da ci.
Ai daga nan ma kawai ka san akwai lauje cikin naɗi.
Ai sosai kuwa.
Yawwa, wannan mataki da ƙungiya ta ɗauka abun a yaba mata ne, kuma dole ne su riƙa sa ido, saboda ita kasuwar 'yan lemo ta Na'ibawa ba ita kaɗai ce wuraren da ake ajiye irin waɗannan kayayyaki ba.
Gaskiya ne.
Haka ne.
Dole su baza komarsu.
Haka.
Akwai wurare da dama da na sani
To ba mu sani ba ko shi chairman ne na shine shugaban na Kano
Na Kano gaba ɗaya ko
A dama
ko na Kano
Na'ibawa kawai
shugaban na Kano ne gaba ɗaya.
gaba ɗaya ko kuma na 'yan lemo ne na Na'ibawa ne
Ba na 'yan Na'ibawa ne, ba Na'ibawa ne kaɗai ba.
To ya kamata su
na Kano gaba ɗaya.
Na Kano ne gaba ɗaya.
baza komarsu, saboda akwai wuraren da ake ajiye kayan marmari na
Har su haɗa hannu ma da na wasu jihohin.
Haka ne.
yawwa, ya kamata a taka birki ga wannan al'amari, ko muna fata mutane su da kansu ma za su ji tsoron Allah, saboda a ce abin da ake adana gawa An adana maka kayan marmari don ya nuna da wuri, ka bari ya nunar Allah, ko kuma in bai nuna akan bishiyarsa ba, to an sako da shi, ai akwai hanyoyi na gargajiya da ake nika abu.
Eh. Shi ne zan ce irin dabarun kakanninmu da
Yawwa, dabarun kakanninmu.
Na gida ba.
Yawa, na nika abu.
A nemi toka a zuba a kuma ɗaure a buhu.
Da Da algarara ake ce mata ko a zuba mata a kaya.
A zuba.
Eh, duk zai iya nunuwa a haka.
Irin wannan.
Gaggawa me ake yi?
Gaskiya ne. Kuma duk abin da zaka samu na riba a wannan harkar, ai ba riba ba ce.
Inda zaka cutar da Gaskiya ne.
Inda zaka cutar da ɗan adam, ai asara ce. Ya kamata lallai su ji tsoron Allah, kuma ƙungiya ta ƙara sa ido kamar yadda ka faɗa, a sa ido, a bibiya a game da yannan yadda abubuwan da suke tafiya, domin ni shaida ne akwai wanda wallahi na san shi, wannan mangoro ya ci irin wannan mangoron wanda aka naka shi da wannan sinadarin, wallahi a daren ciwon ciki ya tufke shi.
wanda aka nika da Subhanallah. Ya zama ajalinsa.
Aka kai shi asibiti, kafin gari ya rasu. To kaga wannan ko miliyan nawa zaka samu, ai asara ce.
Sosai kuwa.
Eh, ba riba ba ce.
Ka haddasa mutuwar ɗan uwanka mumini.
To kuma Allah sai ya sai an caji ka.
Ya mu ma a ɓangaren mu, Mu ma a ɓangaren mu binciko irin waɗannan sinadarai da irin waɗannan kayan marmari da aka nika da wannan sinadari, mu dinga nuna wa al'umma don su gani su guje shi.
Haka ne. Haka ne. Sinadarin. Wato matsalar da wuya a gane.
Tunda an ce ai akwai mai sawa
kayan ana gane za a iya ganewa ko za a yi zai wahala a mangwaron da ake yau da shi irin wannan tuka-tukan nan wanda aka nuna shi aka naka shi ɗin nan, zai wahala ka gane wannan ninar Allah da Annabi ce, a'a, wannan ninar
Ko nunar sinadarin gawa.
To dai su ji tsoron Allah. Shine dai su
Na farko dai tsoron Allah, ƙungiya kuma Allah ya kara mata ƙwarin gwiwa ta ci gaba da bibiya don a gano irin waɗannan abubuwa.
Amin. Sannan akwai al'amarin samar da aikin yi, hajiya, a wannan masana'anta tasu.
Haka ne.
Ya faɗa ta mata zawarawa da iyayen marayu.
Haka ne.
In zai sun je wannan kasuwa daga safe zuwa wani lokaci, a daidai gwargwado a sana'ar da suka samu, za su samu abin da za su kai gidajensu.
Gaskiya ne.
To wannan abun a yaba musu ne.
To ina ga na abin yaba ne gaskiya.